Cikin abin da ke saurin fidda mutum daga musulunci akwai izgili. Kawai ka izgili, kaga wata da hijabi, kaga wata da niqabi. Niqabi aya ce daga cikin ayoyin Allah. In ka yi izgili da ita, domin Allah ya ce a yi hijabi, in ka yi izgili da shi, to ka yi izgili da Allah. Wayancan da ba su yi izgili da Allah ba, da sahabbai suka yi, sai Allah ce da Allah da ayoyi ne da manzanni ne. Kahin a tashi sai Allah ya saukar da wala in sa'altahum, in ka tambaye su me yasa kuka faɗi wannan maganganu, la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Za su ce ai muna kutsawa ne cikin labari, muna wasa. Qul abillahi, ka ce da Allah. Cikin magana su ba inda suka kawo magana Allah, babu inda suka soki Allah ko suka kawo, amma sai Allah ce qul abillahi, ku ce da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzo ne, kuntum tastahzi'una, da su kuke izgili. La ta'tadhiru, kakku ba da wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta. Sai Allah ya tabbatar da sun yi imani, ya ce bayan kun yi imani. Wani ya izgili da wani ya ɗage wandon shi, in baka ya ɗage wa kakka ɗage, amma ka yi izgili da wani ya ɗage wando, kuma annabi ya ce ya ɗage wando, ka yi izgili da Makka da Madina, ka yi izgili da wani abu da yake min sha'airillahi ko min ayatin lahi, to nan take yana fidda kai daga musulunci. Don haka wasa duk a yi ta, amma kar ta shigo ga lamarin addini. An shigo addini babu wasa. Yanzu yanzu kamar da Shehu Dan Fodiyo ya ce, mutum na aikin musulunci amma sai ya fita cikin musulunci, kuma da aya ta faɗi, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Don haka sai mu kiyaye. Na Allah ya ce an kazzabu bi ayatin lahi, domin sun ƙaryata ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'una, kuma sun kasance suna izgili da ayoyin Allah. Don haka ba a izgili da mutum wanda yake a hanyar Allah, ko wata siffa da take ta Allah, ko wani masallaci da yake na Allah, ko wani abu da ake jingina ma Allah, girmama shi ake, ba istihza'i, ba izgili da shi.